Hankali da za ni yi a kan wani bidiyo da ke ta yawo a social media na wani yaro wanda ya haɗu da Malam Yahaya Masussuka a kai. Wannan bidiyo ya karaɗe sosai, wanda wasu ke nuna rashin ladabin yaron, musamman ina ga mabiya shi Malam Yahaya Masussuka. To, na ga wani wanda yake ta zagin yaron da iyayen shi, suna cewa za su yi maganin shi, sai sun yi ainihin ɗauki mataki a kan shi. Wanda wannan yana nuna lafuzansu suna nihin za su halaka yaron. To, ina kira ga hukuma, lalle a ɗauki mataki ƙwarai da gaske. Idan yaron nan ya salwanta, ko aka same shi an kashe shi, ko aka yi lahanta shi na gungun wasu jama'a, to ko shakka babu waɗannan masu hitowa suna zagi da cin mutunci na yaron, to sai mu duba mu ga su waye iyayen gidansu, a tuhume su. Na biyu, kamar yadda suke cewa ya bai da tarbiyya, Malam Yahaya Masussuka zai dubi matsayin shi na shekarun shi da malami ne na Ƙur'ani. Wannan gaskiya ne. Amma shi Malam Yahaya Masussuka ya duba matsayin Imamu Bukhari da Imamu Muslim, yadda suke cin mutuncinsu. Mu dawo, ina da bidiyo wanda Usman Ɗan Gungu yake zagin Imamu Malik, yake zagin Imamu Shafi'i, yake zagin Imamu Abu Hanifa, yake zagin Imamu Ahmad bin Hanbali, kai sai ya haɗe ma baki ɗaya ya yi musu mummunan zagi na cin mutunci da wulakanci. Shin su waɗannan ba su da ƙima da daraja da kuma shekarunsu? Ashe abin da kai aka yi maka ba laifi ba ne. Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana, famani itada alaikum fa'atadu alaihi bimisli ma atada alaikum wattaqullaha inna Allaha wa'lamu inna Allaha ma'al muttaqina. Allah ya ce, famani itada alaikum, duk wanda ya tsokana a kanku, fa'atadu alaihi bimisli ma atada alaikum, to kuma ku yi tsokana ko kuma ku yi ta'addanci gare shi da irin abin da ya yi ta'addanci a kanku. Sai Allah ya ce, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa'lamu, ku sani, annallaha ma'al muttaqin, lalle Allah na tare da masu taƙawa. Shi wannan yaro da zai ma ɗan Malam Masussuka tambaya, ya fa ce mai, shin gaskiya ne ana yin addini ba tare da hadisai ba? Bai ba shi amsa ba, sai ya maida da magana ta zagi. Shi yaron ya ce ashe ƙaramin ma ɗan iska ne. To, ashe kaga idan ya faɗi wannan, shi Malam Masussuka me yake yi na wulakanci da cin mutunci ga masu shekaru masu ɗimbin yawa, sama da shekara 600, 700, wanda sun ma addinin Allah hidima, yana wulaƙanta su, yana cin mutuncinsu, yana zagin su? In Masussuka ya yi wulakanci, Usman Ɗan Gungu ya zagi waɗannan mutane, duk tafiya ɗaya ce. So saboda haka ashe rishin tarbiyya a inda aka samo ta ga shi wancan mai zagin waɗancan mutane wanda musulmai suke girmamawa, suke mutuntawa. Ashe in babu tarbiyya, wanda ke bai da ita shine ɗan Masussuka. Ko da Masussuka bai yarda da waɗannan mutane ba, to sai ya yi la'akari, shin akwai al'umman musulman da suka yarda da su? To kai ya tsokana a kansu. In ko ya tsokana a kansu, to waɗancan musulman fa da suka yarda da waɗancan magabatan za su mai da martani. To yaron nan yana daga cikin waɗanda ya mai da martani a kai. So saboda haka masu cewa za su yi maganin yaro, za su ci uban shi, za su wulaƙanta shi, za su lahanta shi, to lalle hukuma ta ɗau mataki akan wannan. Wallahi ban san yaron nan ba, ban san aƙidar shi ba, amma ni ina kira ne mu ma kanmu adalci. A matsayinmu na musulmai, Bai kamata mu wulaƙanta abin da Kiristoci suke girmamawa ba. In ko muka wulaƙanta, zai bayar su ma su zo su taɓa namu. A wajen su waɗanda suke da'awar ba su yarda da hadisai ba, ba su yarda da duk wani littafi ba, tatsuniya ce, wulaƙantattu ne waɗannan littattafan. To tunda suna cikin waɗanda suke girmama waɗannan littattafai, suke biyayya ga maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suke biyayya ga littattafan tafsirai, to bai kamata suna hitowa suna zagin su ba. In ko suna yi, to su ma waɗannan mutane ba za su ƙyale su ba. Wannan shine gaskiya. Kowa ya tsaya matsayin shi inda yake. Mu da muka yadda da hadisai, muka yadda da tafsirai, muka yadda da littattafan magabata, muka yadda da waɗanda suka yi ma addinin Allah hidima, to a ƙyale mu a kansu. Ku kuma da kuke da awai ƙur'ani, domin waɗanda suka yarda da hadisan can, ƙur'anin fa ne suka yarda da shi. A cikin ƙur'anin ne suke ɗauko ayoyin da suke nuna biyayya ga hadisan manzon Allah. A cikin ƙur'anin ne akwai ayoyi ga sunan baja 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 a cikin ƙur'anin ne, kuma ƙur'anin suka yi imani da shi, shi suka yarda da shi. An gane? To in ba ku son a taɓa naku, to kuma ku bar taɓa na mutane musulmai da suka yarda da su. To sai a zauna lafiya akan wannan. Amma ni dai makasudin wannan kiyaye lafiyar yaron nan da irin maganganun da suke da kuma irin rashin adalcin da shi malamin na ga yana yi a kai. So saboda haka a kula da lafiyar yaron nan, a kula da rayuwar shi.